الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 7 ga watan Sha'aban, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala yi daidai da 26 ga watan ɗaya miladiya shekara 2026 in ya inganta. Wanda kai tsaye muna ci gaba da karatu ci wannan littafi mai tarin albarka mai suna Arba'unan Nawawi, littafin da aka yi sani da suna Arba'una Hadith, wanda taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa karatuttukan su zama na salar mu duniya da lahira. Allah ya kakkaɓe mana zuciyoyinmu daga munahici da riya. Wanda insha Allah ta'ala wannan shine darasinmu na 92. Ba mu gushe ba muna hadisi na 29 a cikin wannan littafi, hadisin babban sahabi shine Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu. Yake cewa qultu ya Rasulallah, Mu'az ya ce ya manzan Allah, akhbirni bi amalin yudkhilni aljannata wa yuba'idni minan nar. Mu'az ya ce ya manzan Allah, gaya mini wani aiki ne zani Allah subhanahu wa ta'ala ya bani aljanna ya kuma nesantar da ni daga wuta. Ƙala, sai manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, laqad sa'alta an azimin, ya Ma'azu kayi tambaya wadda take mai girma, wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah ta'ala alaihi. Sai dai abin da ka tambaya Ma'azu mai girma ne, amma yana da sauƙi ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sawwaƙe ma. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to saurara ga abubuwan da za kai Allah subhanahu wa ta'ala ya baka aljanna ne santar da kai daga wuta. Sai ce ta'budullaha, ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, la tushriku bihi shay'a, Kada ka kuskura ka hada Allah da wani. Wa tuqimus salah, Ma'azu ka tsayar da sallah. Wa tu'ti zakka, ka bayar da zakka. Wa tasumu ramadana, ka azumci watan ramadana. Wa tahujjul bait, sannan ka ziyarci ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ala adulluka ala abwabil khair, ya Ma'azu bazan gwada ma ƙohohin alkhairi ba? Sai manzo Allah ya ce, as-sawmu junnatun, ya kai Ma'azu ka sani fa azumi kariya ne. Was-sadaqatu tudfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'un nara. Ka sani ita kuma sadaka tana kashe zunubai, tana kankare zunubai, tana kakaɓe zunubai kamar yadda ruwa suke kashe wuta. Yace wa salatun rajulu fi jawfil laili, da kuma sallar da mutum zai a cikin dare. Thumma tala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya karanta wannan aya ta tajafa junubuhum anil madaji, shine suna janye jikinsu daga kanshin hudunsu su tashi su yi qiyamul laili hatta balaga har inda ya zo ƙarshen aya yake cewa ya'maluna, shine sun kasance suna mi aikatawa. Sun maƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ala ukhbiruka ya Ma'azu, bazan baka labari ba bi ra'sil amri wa amudihi wa dirwati sanamihi, bazan baka labarin kan wannan al'amurkan da nama bayani ba, da kuma ginshikin su da kuma ƙololuwarsu. Qultu, sai Ma'azu ya ce, bala ya Rasulullah, ya manzan Allah ina da buƙata. Qala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mishi, ra'sul amr al-islam, kan wannan al'amarka shine musulunci. Wa amuduhu as-salah, ginshikin shi kuma shine sallah. Wa zarwati sanamihi al-jihad, ƙololuwa a cikin wannan ayyukan shine mi jihadi fi sabilillah. Thumma qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ala ukhbiruka bi malaki zalika kullihi, shin Ma'azu bazan gaya ma abubuwan da ke mallaka wa'annan baki ɗaya ba? Qultu bala ya Rasulullah, sai Ma'azu ya ce, ya Rasulullahi ina buƙata. Fa akhadha bi lisanihi, sai manzon Allah ya ɗauki halshen shi, ya riƙe halshen shi haka, kuffa ay kuffa alayka hadha, ya Ma'azu ka kiyaye halshenka. Muna fahimta? Qultu, sai Ma'azu ya ce, ya nabi Allah, ya manzan Allah, wa inna la mu'akhidhuna bima natakallam bihi, da ban za a kama mu da maganganun da halsunan mu suke yi. Ha? Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sakilatka ummuka ya Mu'az, kai Mu'azu baka fahimta. Wa hal yakubbu an-nas fi an-nar ala wujuhihim, daman akwai abin da ke sa a kiho mutane, a sa mutane ta hutar jahannama ta huskokinsu, au ala manakirihim, ko kuma ta hancinsu, illa hasa'id alsinatihim, face sai abubuwan da suke aikatawa. Yace rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasanun sahihun. Sai da abin da mutane suke faɗi, duk wanda kaga an sa shi wutar jahannama to bakin shi ya kai shi. Muna fahimta? Shine abin da annan Muhammad sallam yake nihi. To a wancan satin mun ɗauko bayani dangance da gaba ta horko ta cikin wannan hadisi, shine ta'budullah, ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, kada ka kuskura ka haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da komi. Malumai suka ce bauta tana da wasu sharuɗa, sai abin nan ya cika shi sannan yake cika bauta. Muna fahimta? Kamar yadda muka karanta maganar Sheikh Salih Al-Fawzan yake cewa mutum ya sani duk bautar da za yi in dai babu tauhidi, in dai babu aqida, to ya sani wannan wahalar banza yake. To ita kuma sharaɗin bauta, duk abin da ake ce ma bauta ne ga Allah subhanahu wata'ala yana da sharuɗa. Sharaɗi na farko shine ya zamana Allah subhanahu wata'ala ya sabkar da wannan abin. Muna fahimta? A? Ko kuma manzon shi yayi ma wahayin wannan abin yayi bayani. Misali, Allah subhanahu wata'ala ya ce mana mi sallah ko? A? To yanzu sallah ibada ce, bauta Allah ce. To yanzu kaga an cik samu sharaɗi na farko ko? Sharaɗi na biyu, shine zamana ibada in za a yin ta za a yi ne da Allah. Mun gane, ashe duk ibada In dai ibada ce wannan sai ya zamana Allah subhanahu wata'ala ko manzon shi shine suka yi umarni da wannan. Kenan duk abin da ba su yi umarni da shi ba to ba bauta ba ce ba, ko da kuwa kai kana kiran shi bauta. An gane? Ko da kana ganin shi to ai yayi kama da addini, in dai ba su ce wannan abin bauta ba ne to ba bauta Allah ba ne ba. Kenan sharaɗi na biyu shine in Allah ya sabkar da shi, in kana so ka yi a amsa to sai ka yi don Allah. Mun gane? Yanzu ba Allah ya ce mu yi sallar magariba ba? To yanzu mun yi sallar magariba ko to in dai baka yi dan Allah ba to Allah bai amsa ba, ka ji kuma wani abu. Sai sharaɗi na uku shine in za ka yin bautai bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi ko manzan shi, muna fahimta, sannan ka yi dan Allah, to sai sharaɗi na uku shine sai ka yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gane? Duk ibadar da za ka yi in Allah ya ce a yi, muna fahimta, sannan ka yi dan Allah amma baka yi ba yadda manzan Allah ya karantar, to wannan ba ibada ba ce ba, kawai shirme kai. Dan da Mamman aiko da manzan shine dan a yi koyi da shi. Ya qaumi inni lakum nadhirun mubin ko ani abudullaha wattaquhu, sai ce mi wa adiun, ku bauta ma Allah shi kadai. Ko ba haka nan ba? Ku ji tsoron Allah shi kadai, ni annabi Nuhu ka ku ji tsoro na. Wa atiuna, kawai abin da ke kanku a kaina shine ku yi mana da'a. Shine mu ma Allah ya ce mana wa atiullaha wa atiur rasul, ku yi ma Allah da'a, a ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu misali in ka zo za ka yin duk wani abu da ake ce ma ibada, to dole ya zama na manzan, za ka koyi da manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Misali in ka zo za ka sallar nafila ko za ka sallar farilla, to ya zama na kana koyi da ta manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In arme za ka yi, arme ibada ne ko? To ya zama na almanka yana koyi da na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In amma aihuwa, aihuwa ibada ce ko? To ya zama na aihuwarka, abubuwan da zaka gudanar in amma aihuwa, to ya zamana suna koyi da na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. In kuma baka yi ba yadda manzan Allah ya karantar, to ka san kana cikin haɗari. Ban sai mun fahimta ba. Duk abin da ake ce ma ibada to sai an yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, in an yi dan Allah. Yanzu in ka yi dan Allah, a sannan Allah ya ce a yi ibada, in fa baka yi koyi da manzan Allah ba, yin dan Allah ba zai ci ni nama komi ba. Shi manzan nan da Allah ya aiko sai an bi shi ne ake samun karɓuwa wurin Allah. Haka Allah ya ce ma Yahuda ko qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Har inda gaske kuke Allah kuka nuha, Allah kuke ƙauna, to ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ku yi mishi biyayya sai Allah ya so ku, ha ya gafarta muku zunubanku. To yanzu mun wayi gari komi ba mu san koyi da na manzan Allah, ko ba haka nan ba? Sai ce a'a, mu a kilcir in mu kasa malam, mu kabilan mu in muna yi, kana ce mai ga yadda manzo Allah ya kiyo shi, kilcir in banza, kilcir in wohi, duk kilcir in da ta saba manzo Allah ai Allah wadaranta. Ai abun kunya ne ka danganta kanka zuwa ga wata al'ada wadda ta ci karo da addini, ko da babanku ke yin ta, ko ba haka nan ba ne? Sai dai ka yi mishi addu'a Allah shiryar da shi. To rishin girman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, rishin ganin girman shi da kimar shi yasa duk muke saba mai. Ko sunaye yanzu ba mu san irin wanda manzan Allah ya sa sallallahu alaihi wa sallam. So kake in amma aihuwa ka lalubo wani suna ya zama na duk karciyan ba mai irin wannan suna ko duk garin. To in alheri ne ka rage uwayenka da kakanninka kan shi, ko ba haka nan ba ne ba? A to ƴan uwa ban sai mun fahimta ba a gulguje. Yanzu ka ɗauki misali maulidi, a ko kuma azumin tsohi da ake yi. Kaga yanzu azumin tsohi babu shakka hawan wannan wahalar banza ce. Kaga maulidi wahalar banza ce. Kaga salatul fati wahalar banza ce. Kaga jan carbi wahalar banza ne kawai. A to banza Allah bai ce ai da hannu ba, kai kai da carbi. Koko an yi saɓani ko? To Allah ji kawon da suka yi saɓani, ya manzan Allah ya ce ayi.
Yadda ya ce ai shi kaɗai ne daidai kawai. Duk wannan da zai ce ma to ai abin ai dai su malaman dai ne suka yi saɓani, ba da manzan Allah da wani ba ne aka yi saɓani ko, to bar ni in riƙe na manzan Allah, kai da kanka hankalinka zai yi kwantawa. Ko ba haka nan ba ne ba? Malumai Allah ji kansu tunda sun yi saɓani ko ya zama na in an ganka ha kana wakiltar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bar gemu ka dage wando, ha ko ba haka nan ba ne ba? Amma ba ka kama gemu ba ka aske ka ce a aiku da saura mu alan yau shekara nawa in aje gemu, ko ba haka nan ba? Wai shi honi ya mai da kanshi mutanen banza da ƙarhi da yaji. Wai in ka ce a aje gemu sai ce a to ai aje gemu na masu magana ɗaya ne. Kuma in ka ce mai mutanen banza ku yi ta gardama da shi, kenan kai baka magana ɗaya, ko ba haka nan ba ne ba? To Allah ya shiryar da mu. ‘Yan uwa, a gulguje wannan su ne abin da ya shahimi sharuɗa wanda suke na ibada. Kenan a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, sannan kada a kuskura a haɗa shi Allah subhanahu wa ta'ala da wani a wurin bauta, sannan kada a kuskura a manzan Allah kishiya a wurin wannan kwaikwayon aikin. Mun fahimta ko? Kenan wannan su ne sharuɗa wanda ya kamata mutum ya kiyaye duk lokacin da zai bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mishi wa tuqimus salah, sai ka tsayar da sallah. Ita kuma sallah rukuni ne na biyu daga cikin me? Daga cikin rukunin musulunci. Kuma a wannan hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce sallah ginshiki ne na addini. Ha? Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa inna hala kabiratun illa alal khashi'in. Sallah tana da wahala, al'amarin sallah al'amari ne mai girma, amma sai ga bayin Allah wanda suke masu imani. Yau akwai wanda ko jika 10 ka bashi bai iya rukuyi irin yadda manzo Allah ya karanta sallallahu alaihi wasallam, kai ta koya mai sai ce wahala ke da kwai, ko ba haka nan ba ne ba? A kaga mutum ya shekara 30 40 yayi rukuyi yana subhana, ko ba haka nan ba ne ba? Mutum yayi so sujada ƙwarai da gaske, ka zo har yara in suka yi wannan yanzu haka suke yi. Wallahi yara su ma da dama haɗin ba sun dibi suke kawai aka rikoyi sun daji ana koko. To shi yasa al'amarin sallar nan al'amari ne wanda yake mai girma. Kullum muna gayi cewa shine abu na farko da Allah zai mabawa hisabi. Da Allah ya ce masu imani sun rabauta, kamar wani ya ce Allah menene suka yi suka rabauta, sai ya ce su ne wanda suke nutsuwa a cikin sallarsu. A misalin sallar da babu nutsuwa kamar mutum ne da babu kai. Ka je ka ɗauka mai fasarar malumai da Allah ya ce ara'aita alladhi yukazzibu bidin fa dhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'am miskin fawailul lil musallina. Allah ya ce azaba ta tabbata ga masallata ha. To kai yanzu duk wani mai sallah ba ya kamata hankalin shi ya tashi ba? Koko masallatan ne Allah ya ce zai musu azaba, zai dankara maka shi. Su wane ne? Sai Allah ya ce alladhina hum an salatihim sahun. Su ne wanda suke wasa, su ne wanda suke rabkana, su ne wanda suke yin sallah ba akan lokaci ba, su ne wanda suke yin sallah ba yadda manzo Allah ya karantar ba, su ne suke wulakantar da sallah irin yadda suke so suka ga dama, haka za su yin sallah inda suke so, haka za su yin sallah ko da sallar ba ta dace da ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga sai manzo Allah ya ce ka tsayar da sallah. An tambayi Sheikh Salih Al-Fawzan dangance da wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tuqimu salah, ka tsayar da sallah. Sai ya ce ai ana nihin sallah wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsayar da ita a nan wurin shine sallah ce wadda take kumshe da abubuwa kamar haka. Na farko an yi ta kan lokaci, muna fahimta, sannan an kiyaye rukunnanta da sharuɗanta da sunnoninta da mustahabbanta. Yace ita ce shine ake ce matsayi da sallah, kenan kayi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Yace amma in ba haka nan ba, ya ce sallar duk sallar da aka yi ba a kiyaye irin wannan abubuwa ba, ya ce to ka sani fa sallah ce wadda za ta iya zama mara amfani ga wanda ya yi ta. Mun karanta da ku can baya, annabi ya ce shekara 60 mutum zai sallah ko? Allah ya ce bai taɓa yin sallah ba shekara 60.
Kuma wallahi duk unguwa in ka bincika sai ka samu akwai irin wannan tsohin wanda kai da kanka in ka ga yadda suke sallah ka san anya hadisin nan ba da wa'annan ba yake. Ko ba haka nan ba ne ba? Sai ka ga tsoho ya ɗauki shekaru yana sallah ya kasa cika ruku'i da sujada. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar. Ko ba haka nan ba ne ba? Ai dama haka manzo Allah ya ce ko wataƙila ya cika ruku'i bai cika sujada ba. In muka yi ruku'i dandana an taso, wani in ya dago daga ruku'i bai ma tsayawa zai komawa sujada. Annan Muhammad sallam in ya yi ruku'i, in ya dago daga ruku'i, sahabbai suka ce ka ce ma ya manta. Ka ce ya manta. Suka ce in ya yi sujada, in ya dago daga sujada kafin ya koma sujada ta biyu zaka iya cewa ma manzon Allah ya manta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mu fa yanzu ba abin da musulman wannan zamanin suka wulaƙanta bayan tauhidi irin sallah. Sallah ba ta da kima, ba ta da balar. Ko a ma'aikata in ka zo mun shagayi, in ka je ma'aikatu ka je ka ga su wane ne ke ba da sallah. Da wahala ka je ma'aikata ka ga director na ba da sallah. Ko ba haka nan ba ne ba? Kai ko sekretar bai ba da sallah a ma'aikata. Sai wa? Sai mai gadi. Ko ba haka nan ba, ko ma neighbor. To me yasa? Saboda sallar ba ta da kima. Amma yanzu da a ce mai gadin nan zai kwaɗa wani gayan rogo ko gyara wani abinci ce shaf bismillah, zaka ga shaf yana tsantsani ya ci wannan abincin ko? Me yasa? Saboda yana son ya kiyaye lahiyar shi, amma bai son ya kiyaye lahirar shi. Saboda mi? Shi a wurin shi lahiya ta hi lahira. Ba san in kun fahimta ba. Ku yawo cikin ma'aikatu wallahi zaka sha mamaki. Sai dai ka gan shi ya hito da katon ciki yana jira mai gadi ya zo ya shiga gaba ya baya sallah. Saboda mi? Sallah ba ta da kima. Amma ba a baya wasu takardu ya ce gardi yanzu ibnu sun yi nan wurin. Zai yiwu? Saboda yana kallon shinkafa shi za ta lalace. Ko ba haka nan ba ne? Amma ya yarda addinin shi ya lalace. In ma mai gadin aka yi katari ya yi karata addini, an yana juyowa na a daidai sahu za a ce ka yi attention ha. Director za ka ce ma a daidai sahu ka kiyaye. Ko ba haka nan ba ne ba? To mai ƙoƙari kenan ha, wani yana shiga duk da suka tsaya in sun tsaya amma ba tsaya ba can su suka tsaya ne. Shi ma sallar bai iya ta ba, kawai dai a zo a buga a ida, ko ba haka nan ba ne ba? Za ka ga su za su ce mai sallar nan mai gadi sallar na a ƙara minti 10 ko a ƙara minti 5, lokacin da suke so haka ake sallah. Da mai iskanci ne, ai ba masallaci ba ne. Wannan shigantaka ce. Sai ka ga mutane inda suke zama wai daga an tada sallah wai da ciya da arziki sun mai da nan masallaci. Ga ku tai masallaci ku yi sallah mana. Ko ba haka nan ba ne ba? Za ka samu duk ma'aikatu akwai inda aka shimfiɗa wasu tabarmi ko duk sun tsuha wai na ake sallah, kuma duk ga masallatai ana kiran sallah. Makaho manzo Allah ya ce bai yarda bai tsaya gidan shi yayi sallah matuƙar kiran sallah ya zo mai koda da dare ne. Makaho fa. To mu yanzu masu idanuwa. A? Mutum yana zamne yana wasa fasiya da sallah. Mutum yana zamne yana reunion ko yana yin wasu abubuwa wanda suke marasa muhimmanci ne har sai lokacin sallah ya zo ya wuce. Babu gaira babu dalili. Malumai sun yi saɓani menene hukuncin mutumin da ya bar sallah guda da gangan har lokacin ta ya wuce. Yanzu ba mu yi sallah magariba ba? A? To me hukuncin wanda ya ƙi magariba da gangan har sai da lokacin isha'i ya zo sannan ya ce bari ya tafi ya yi ta? Da yawa suka ce ya kahurta. Suka ce ya bar musulunci kawai, duk ayyukan da ya baya sun tashi aiki. Wasu suka ce a'a bai kahurta ba, amma dai in ana neman lalataccen musulmi in aka zo gare shi a tsaya. Ha? Shine Ibn Qayyim ya ce kai Allah wadaranka, saboda kai malumai suna ta miyan baki ana cewa ka kahurta ko baka kahurta ba. To kai yanzu a ce kana cikin wannan daraja ba akwai haɗari ba, ana shakka ne ko ba haka nan ba ne ba. Wancan sun ce akwai ko wancan sun ce babu kai. Kalla diya da musulunci yake da tausayi da rahama, sai ya ce di yaron da ya kai diza bai sallah a bashi kashi. Ko ba haka nan ba ne ba? Addinin mu yahi kowane addini tausayi.
Duk wani protection da zamfan da kake ji ta ƙarya ce, ta manzo Allah ita ce ta gaskiya. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ba haka nan ba ne ba? Wani protection yaran suke samu? Mu da manzon mu yana sallah, ba abin da ya kai sallah muhimmanci wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sujada yayi fa, annabi ya ce wurin da bawa ya yi kusanci da Allah shine lokacin da ya sujada ko? Yaro ƙarami ya zo ya haye baya, manzo Allah ya ki dagowa sai da ya bar shi ya yi da wasan shi. Wasa yaron yake yi. Ha? To ga mini, ka ga mu tausayi. Manzo Allah ya ce ya hi uwa san ɗanta ko tausayin ɗan wannan nata. Duk yadda uwa take da tausayi, to manzo Allah ya hi tausaya mana saman kan yadda uwayenmu suke tausaya mana ko suke ƙaunar mu. To amma duk da wannan aka ce ku umarci yaranku da sallah suna in shekara 7, duk wanda ya kai 10 baya a baya kashi. A? Ko ba haka nan ba ne ba? Shatiman corporal nan ba a musulunci ba, musulunci akwai ban kashi. Bayan tarri ba ne ba in yaro ya ƙi yin sallah tsuga mai kashi, ko ba haka nan ba ne ba? Duk wani wanda ya zo ke ce ma akwai duwa sai ka ce ni musulmi ne, manzo na wanda aka aiko mini, ba kai naka ba na America, manzo na ni wanda aka aiko mini Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, shi ya ce in yaro ya kai 10 ba yayi a baya kashi. Ko ba haka nan ba ne ba? In haya balaga baya aka ce a kashe shi. Duk tausayi, in dai yaro ya balaga bai sallah a kashe shi kawai, shike dan annoba ce. Duk wanda yaron da kuka ga sun lalace rishin sallar ne, rishin tsayar da ita ne. Ko ba haka nan ba ne ba? Inna salat kanat tanha anil fahsha'i wal munkar. Duk bannar da ake in dai an tsayar da sallah yadda manzon Allah ya karantar, wallahi sai an bari. Ina mutumin da ya zo yake ba da labarin cewa ga abin da yake, ya ce ya Rasulullah ina zuwa in ɗauki wata yarinya in je wuri da jardan da ita, mu yi kaza da ita, mu yi kaza, ya ce ya Rasulullah komi na yi da ita amma ban taɓa zina da ita ba. Sai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yayi shiru, sai da wahayi ya sabko, da Allah ya saukar da waqimus sala tarfan nahal wa zulfa min al innal hasanatu yuzhibuna sayiat. Manzo Allah ya ce ina mutunan nan? Ya ce ya Rasulullah gani. Ya ce dillahi nan da kai, Allah ya ce ka je ka tsayar da wannan sallolin guda 5, zunubin naka Allah zai markaɗe shi ya maida ya lada. Ba goge shi ba za a yi, zunubin za a maida wa lada. Ha? Wani sahabi ya ce ya Rasulullah shi kadai, annabi ya ce duka al'ummata. To ka gani akwai wanda aka ce yana sallah amma yana dara gidajen mutane na sata, annabi ce sallan nan ita za ta hana shi wani, ba dai kun ce yana sallah ba, to sallar za ta hana shi abin da yake. To shi yasa matasa ku tsayar da sallah, za ku sha mamaki. Duk al'amarin ka sai ya daidaita wallahi, duk al'amarin da ya cakuɗi naka wallahi sai ya daidaita. In kuɗi kake so sai Allah ya baka, in arme kake so sai Allah ya baka, in duk abin da kake so kai dai tsayar da sallah ita yadda manzo Allah ya karantar ka sha mamaki. Wallahi duk wanda yake son ya ga bayan ka sai dai in ka shiga sahun gaba shi yana baya ya ganka. Wallahi kai da ka riƙe sallah to wa kai ka? Sahabbai sun kasance wannan sallah gishiri ma in babu suna zuwa gidajensu ne, suna zuwa masallaci ne su roki Allah. Ha, mu yanzu ba abin da ake so a yi shafshafa a gama irin sallah ko? Musamman yadda na ce in Allah ya jarrabe ku kuna da limami mai shago to shikenan fa ku kaka ku ta yanke saƙa, sallar shafshafa za a yi a gama, saboda shi ma yana tunanin kwastomomin shi. Allahu akbar, sami Allahu akbar, rabbana lakal Allahu akbar, Allah kaga shafshafa an yi ta an gama, saboda me shi ma ya koma shagon shi. To sallah ta wayi gari, an tambaye ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman wannan zamanin me yake gani, me ye ra'ayin shi kan gyaran wannan duniya, al'umma duk sun rikice. Yace ai dole al'umma su rikice tunda sun rikitar da sallar su. Kun gane? Yace in dai al'umma suna son gyara to su komo su gyara sallah. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wasiyar shi ta ƙarshe zai mutuwa fa, a cewa ke as-sala as-sala as-sala, jika juha. Manzo Allah zai mutuwa cewa ke sallah sallah sallah, a kuma kai yanzu baka iya sallan nan baka je ma Allah. Ko babanku zai mutuwa yake mo'in ƙarshe da babanka ke gaya ma zai mutuwa, in kai ɗani kamance shi koko, to balle manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Magabata sun sadaukar da sallah kan komi. Kai yaƙi ake yi, jihadi aka tahi fi sabilillahi. A sojawa ne sun ba da dukiyarsu, sun ba da rayukansu, duk sun sallamar da matansu da ɗiyansu, kuma sun tahi yaƙin suna tunanin rishin dawowa ba ma dawowa ba. A kun san ana gwabza yaƙin mai Allah ya ce? Hafizu ala salawat. A kiyaye mini sallolina. Ba hasalar ba za a musu ha, ba in ya dawo ba za a bashi kuɗi, a'a, kuɗin shi ma ya sa, kuma ya je dan ya ɗaga kalmar Allah, ba wani abu da yake buƙata ha. Allah ya ce kai hafizu ala salawat, a kiyaye mini sallolina, wa salatul wusta, a kiyaye sallah ta tsakiya. Allah ya ce fa in kiftum, in kuna halin tsoro, muna fahimta hali na insecurity ko, to akwai yadda musulunci ya karantar da ayi sallah. A ayan nan sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa farijalan, ayi sallah ana tsaitsaye, aurukubana, ko kuma ana kan abin hawa. Ba a yarda ba ka yi wasa da sallah har lokacin ta, duk abin da kake kaka yarda lokacin sallah ya wuce. A kallafa mutum wa ya zai kai sallah kana yaƙi, ana halbowa kana halbowa. Wani soji da na mai magana sai ya ce haba malam, nan baka san bindiga ba ne ba. Kai da ka san bindiga tsaya kakka mutu ba shikenan ba. Koko wai an ce ka ai wasa da sallah, ya ce haba malam baka san bindiga ba, sannu kartushe. Ko ba haka nan ba? Shi da ake bindiga ba tana tashi ba ne da izinin Allah, ko ba haka nan ba ne ba? To duk abin da ake ba bindiga ba, kai ko misil ake halbawa, kakka yarda ka ƙi yin sallah har lokacin ta ya wuce. Ba shi kenan ba, ita dai ce wadda in ta zo za ta wargaza ka, ko ba haka nan ba ne ba? To in wa'ancan sahabban Allah ya ce musu haka, to ina ga mu? A Allah yake cewa farijalan aw rukubana. Allah ya ce fa idza amintum, in yaƙin ya ida, muna fahimta, sai Allah ya ce fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamuna, sai ku komo ku yi sallah irin yadda kuke yin ta. Ai can an ce ku yi ta a tsaitsaye ko saman ka abin hawa, ha kana halba kibiya da mashi kana sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, ba a dai yarda ba ha. Ta Allahu akbar, sallah ta shiga uku wannan zamanin, ko ba haka nan ba ne? Yau ko aiki kuke tare da mutane, daga kace jama'a lokacin sallah sai ka kowa na hararanka kamar kai kaɗai ne musulmi, ko ba haka nan ba ne ba? Kai in lokacin sallah ka tai kai sallah ka, ina ruwanka? Ko ba haka nan ba ne ba? Ina ruwanka? Kai kahi kowa imani ne wai haka za a yi izgili daban-daban za ka yi ta fama da shi wai kawai saboda ka ce jama'a lokacin sallah yayi. Su kuma musulmi wannan zamani yana daga cikin jarabawa da Allah ya musu shine su kuma sun yarda su rasa komi nasu in dai sun samu duniya, ko ba haka nan ba ne? Sai a halaɗu wuri cikin mutanen nan duk a rasa wanda zai ce jama'a lokacin sallah yayi. Amma kalla Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, yana president, wani ya shigo da makami, wuƙa mai halshe biyu, ya zira ma Umar ita. A Umar su ma yayi, sai da aka hiddo daga cikin masallacin yana holhodawa, kun san me ya ce? Cewa yi a halin sallan nas, mutane sun yi sallah. Aka ce na'am ya khalifa, ce eh mutane sun yi sallah mai sallah president. Sai ce to la hazza fil islam liman taraka sala, a musulunci ba ya da rabo, duk wanda ya bar sallah a musulunci to duk rabon da ake rabawa ban da shi, duk rabon da ake rabawa ban da shi. Magabata sun riƙe sallah gamgam. Annan Muhammad sallam cewa ke arihna biha ya Bilal, haɗa mu da sanyin idanunmu, kwanciya hankalinmu shine sallah. Mu yanzu matsalar mu ita ce sallah, koko matsala al'ummar mu ita ce sallah. Sannan na daga cikin alkhairan sallah, kuɗi ba da kyau. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda aka binciki sallar shi a ranar lahira, sallar shi ta yi kyau ko, ya ce kawai ɗan aljanna ne, ba sai an binciki sauran ayyukan ba. To jafa wannan abun wasa ne. Yanzu za ka yin konkur, a Sai a ce ka kwantar da hankalinka, wannan concours in har in ka ci maths ko ka ci faransai, sauran épreuve in duka ba a diba su, garantie ka ci. A wai inda ba a gudun ne ko? Misali, ka yi wasa, kuma yanzu sai a ce ma ga questionnaire in kuma ga réponse in. A? Dala ka ci ko ba za ka ci ba? To nan ga questionnaire in an gaya ma hisabi na harko, abu na harko da Allah zai bincika ranar lahira shine mi? Sallah. Kuma an karantar da ita kai, muhimmancin sallah nan sai da yake manzo Allah ya hawo mumbari. Kadiba da kyau fa, mumbari. A da Allah ya sauka mishi da wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim ko? Maluman tafsiri suka ce faqama nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi hazihi alwazifati haqqal qiyam. Sai manzon Allah ya tashi tsaye, yayi tsaye tsayin daka kan umarnin da Allah ya mai. Suka ce sai dai wa kanati sala, ita sallah ta kasance a'zamu ma bayyanahu linnas. A abu mahi girma da manzo Allah ya rinka bayyana ma mutane ƙaulan wa fi'ilan, sai da manzo Allah yayi a magance sannan yayi a aikace. A kai sai da aka samu wani mumbari, wani lokaci manzo Allah ya hau mumbari yayi sallah, bayan ya gama sai ce musu inna ma sana'atu haza, ni manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce na aikata haka ne li ta'lamu salati, dan ku koyi sallata, dan ku san ya nike sallah. Sai ce wa li ta'tammu bi, kuma dan ku yi koyi da ni. Kaji ba fa dan ka sani ba kawai, a'a sai ce dan ka yi koyi da shi. In baka gane ba sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kai sallah kamar yadda ka ga ni manzon Allah ina yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai yanzu a ce ha a hau mun bari dan a koya ma abu, a han mun bari an hau dan a koya ma kuma baka iya ba. Jama'a mu yi makan mu adalci fa. Han mun bari aka hau dan a koya ma wannan sallai, amma kuma baka iya ta ba, kuma an gaya ma matsayinta da girmanta. Muna fahimta? To ya kamata ya zamana duk musulmi sun mai da hankali kan sallah. Ka kalla da annabawan Allah, za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su da wannan sallah. Kalla Annabi Ibrahim yana daga cikin annabawa wanda suke mi, wanda Allah ya ba matsayi ya ɗauke su maji daɗi ko? Amma mi Allah ya ce danganta da sallah? Allah ya ce mishi ka yi ma iyalanka umarni da sallah. A? Ka yi musu umarni dangance da sallah. Akwai cikin annabawan da Allah in ya zo ya bai sai ce mi, shi kuma ya kasance yana umarnin iyalan shi da yin sallah. Su kuma maza yanzu babu ruwansu, matar shi ta iya sallah ba ta iya ba oho, shi dai kawai fende muwa wata ya mutu ya siyo shinkafa tunda tumkiya ce ya aje, ko ba haka nan ba? Ai tumkiya ce in ka aje in wata ya mutu zaka siyo disa da kowa da wake ka kawo ta ko? A? Tumkiya ba ta cin wake? Aje mata ka gani. Koko ba haka nan ba ne ba. Tsakani da Allah maza yanzu suna kula da karatun addini na matansu a yau uwayen ma ba su kula ba. Za ka ga in ka je armanta uban yayi ta zare ma ido kamar za a tashin kiyama, kaga kamar ma zai hana ma arman, wai munafiki kawai abin da yake so shine in an yi arman sharaɗin shine ka bata ta ci gaba da lakwal makaranta fa, in ka ga dama ka sata, in baka ga dama ka sata, ni dai matsala ta ka bar diyata ta samu barebe ko ta samu bak sakarai. Ko ba haka nan ba ne ba? Kai ka kalla yadda maza suke sabko suna kai matansu lakwal, tsakaninka da Allah da makaranta ce kai me kai ta ka kai ta. Ko ba haka nan ba ne? Ke saurara, addini sauƙi ke gare shi, don haka in kin yi makaranta ki taiki ko kawai ina kwana ki rinka tada ni. Ko ba haka nan ba ne? Magana ta gaskiya fa. Muna ta wahala kan abin da bai kai bai taka kara ya karya ba. Sallah kaddara za ka faɗi ka mutu, kuma wannan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya tambaye ka dangance da amana.
Abubakar matar shi yaga tana sallah, tsayuwar sallah ta yi ba daidai ba, tsayuwa ha, ku saurara da kyau, tsayuwa. Irin tsayuwar da maza suke yanzu ta shegantaka, ta haɗa yatsa da ɗan yatsa. A? Abubakar ya rugo ya kama matar shi ya girgiza ta, ya ce ke ki ji tsoron Allah ki gyara tsayuwar sallarki. To kaka. A? Malam Saidiya. Ko ba haka nan to mu yanzu. To shi da kanshi bai iya ba, wallahi in kika je ce mamijin ke ta da ya kama ki ji sai kin ce bar ta kwance. Duk ya lalata ta ka. Wallahi wani yadda yake lalata ya kama ko rarrahe ba ta iya yi balle ta tashi tsaye. Ko ba haka nan ba ne ba. To me kake tsammani ga sallah? Ko nan ne karatunmu na ahalari muka ba ku labarin yan furujan nan ko? An zo a yi sallah. Su ba su iya sallar ba sai yaro ƙarami suka sa shi gaba. Yanzu da ya shiga gaba sai ya jiyo ce to wani ya tada ya kama. Iƙaman ma ba su iya ba, suka ce mishi nawan ci paper letu. Kawai ta da iƙama ka ba mu sallah, mu dai a yi a gama mu shiga harkokin gabanmu. In ka ce musan ya iska a ce ka zagi mutane, eh wannan magana ta gaskiya. To wallahi maza ku kula da matanku ya suke sallah, in ba haka nan ba wallahi duk wuta za ku. Duk wanda bai kula da addinin matan shi da ɗayan shi ba wallahi wuta zaya. Wallahi mun sha karanta hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk magidancin da bai kula da ibadan matan shi da ɗiyan shi ba shi ma wuta idan tashi ba zai ta amfane shi ba in yana yin ta daidai. Kana shigowa gida ka tambaya ke kin yi sallah, wata rana tana sallah ka kura mata ido ka ga ya take yi, amma za ka ga maza daga sun dawo sai dai su cire riga, ya bar katon ciki ɗiya su rinka hawa suna wasa kamar kaji. Ko ba haka nan? Ba ruwansu da sallah ha. Ka sa ido ka ga ɗanka ya yake sallah, ko ba haka nan ba ne ba? To amma kana zawa kai ka mini kayan ka in gani, in gani, kai ta zazzara ido nan, haka haka ake rubuta moral, ha? Kai ta faɗa, baka sani ba ya yake sallah, ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi ƴan uwa hankalin mu ya dawo gare mu kan wannan sallah, sannan mu bai da hankali da nutsuwa ƙwarai. In ka ga matarka tana sallah Allahu akbar sami Allahu rabbana, ka ce kiyaye saurara, zamana da ke shine ki gyara wannan sallah. Dan in ba ki sallar ni fa ba da alaka da ke, dan ke ba musulma bace. To da haka ki yi ƙoƙari ki kiyaye wannan sallah, ki nutsu, ki mai da hankali, ki sani ho wannan sallah aljanna ki tana nan. Ko ba haka nan ba ne ba? Ka nuna mata muhimmancin da ke da kwai cikin tsare wannan sallar yadda ya kamata. Sannan a sa nutsuwa a ciki. Mun sha Zainul Abidin yana sallah, masallaci ya haɗo bai ma sani ba. Masallaci ya haɗo bai sani ba. Sai da ya juyo ya ga duk mamun sun hita. Yana lahiya aka ce Allah shiga ta mala. Ce ai masallaci ya haɗo, sannan ya fara diba. Lahiya ya ce ai hankalin shi ya ɗauku yana ganawa da mahallicin shi. A? Mu yanzu ko kufir aka yi shi kenan sallar nan ta lalace. Kaɗan ne za su ida ta a nice. Ko? To ka rinƙa tunawa in ka zo sallah kana ganawa ne da Allah. Yanzu ya dace yadda kake karatun nan da sauri. A ce da Allah ne kake magana. Alhamdulillah rabbil alamin rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu. Allah ko kake magana da shi. Ko ba haka nan ba ne ba? Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mai karanta suratul Fatiha yana magana da Allah, Allah yana maida mishi. To tsakani da Allah kalle yadda kake karanta ta in ma ka iya ta. Koko suratul Fatiha innan yadda mutane suke bubbuge ta, wallahi duk ba daidai ake karanta ta ba. Kai za ka samu har da wasu limaman ma ba daidai suke karanta, to balle ma musu ba a maganar su. To yan uwa mu gyara sallah, mu kula da addinin mu, kan mu yi sakaci, mu sa ido, kakka yarda gidanka a yi wasa da sallah, to bala'i zai shigowa cikin gidanka. Ƙissar bawan Allah nan ko da ya shigo bai samu abincin da ya kama iyalan shi ba, ɗiyan shi suna kuka har sun yi kwana.
Har sun yi kwana. Ko da ya zo ya ce ma matai, ya yara sun yi sallah? Ka ji ha. Yanzu wani tsoron matar sheki ko ita ba iya tambaya ta yi sallah balle ɗiyan. Sai ta ce yara sun gaji da kuka ba su samu abincin da za su ci ba har sun yi kwana. Sai ya ce tada su su yi sallah. Ta ce haba mai gida, yara ba su samu abinci ba, a tada su yanzu su yi ta muna kuka. Sai ya ce ke, Allah ya umarce ni in umarci iyalaina da su yi sallah, don haka tada su su yi sallah. Arzikinsu a hannun Allah yake ba a hannuna ba. Ya ce biki ji Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati ba wastabir alaiha la nas'aluka rizqan. Allah ya ce ka umarci iyalanka da sallah kuma ka dage ka daure kan umarta su da sallah. Allah ya ce ba mu tambaye ka wani arziki. Allah ya ce mu ne muke azarta ka kai da ɗiya. To na me? Amma da suka yi sallar ƙarshen kisa ba ku ga sun samu abincin da za su ci ba? Ko ba haka nan ba ne ba? To mu ƴan boko mu ba su gane wannan karatun. A no malam s'il te plaît, ita rayuwar nan fa akwai yadda ya kamata a yi ta. Ya kamata a yi ta? A malam ya ce ai in akwai wanda zai gaya ma mutum yadda ya dace shine wanda ya halicci mutum. Ko ba haka nan ba ne ba? Kawai ka tsaya shikenan wani ɗan tasha ya tsara ma a takarda wai da zaka rayuwa ka saɓani yadda Allah ya tsara. A to yan uwa mu kula da sallah saboda ita ce wasiya annabin mu ta ƙarshe, as-sala as-sala as-sala. Su ma annabi yake yi a zuba mai ruwa ya taso. Daga ya taso sai a tambaya mutane sun yi sallah, sai a ce mutane suna jiran ka ya manzan Allah sallallahu alaihi. Annabi yana su ma bai yi wasa da sallah ba. Anan ina jan hankali musamman likitoci da wanda suke yan jiyan marasa lahiya, wallahi ku kula musu da sallah. Munafiki a kame sulani a kame antadiya danne daga nan wai ba yin sallah. Koko wallahi wuta kai in ka mutu. An ce masahabai hafizu ala salawat, ko ba haka nan ba ne ba, suna yaki. Kaje na yana son non sikire munafiki. Amma a'a kai baba lokacin sallah yayi. Ce na iya tashi baba daga kwance in baka iya tashi. Amma kakku yarda kuna jiyan mutum kuma yi wasa da sallah. Duk abin da ake daga an kira sallah farkon lokaci ku nuna mai lokacin sallah yayi, matuƙar hankalin shi na gare shi, ko da nan yake kashi nan yake hitsari. Wane lokacin sallah yayi, tashi ka yi sallah. Wane ka tuna zai iya wa wallahi ci wannan naka ba tashi ba za ka yi. Kai ko da ka tashi to sallolin nan ya za ka yi da su. Ka san a musulunci wanda ya bar sallah har lokacin ta wuce irin haɗarin shi. Ko ba haka nan ba ne ba? Wane kana son Allah ya baka lahiya. To sallah kai cikin sallah taka ba sai ka roki Allah ya baka lahiya ba. Ko likitan nan da ya hita baka ji doktor ce ma ya Allah koro sauƙi ba. Ko ba haka nan ba ne ba? To su ma likitocin su rinka tana ma 'yan malati. To 'yan malati ba ha allurorin da muke muku ba da maganin da muke baku yana sa kuna warkewa. Ko ba haka nan ba ne ba? In lokacin sallah ya jama'a a tashi a yi sallah. A tashi a yi sallah, a tashi a yi sallah. Ba a ɗauke ma kowa ba. Duk abin da kake ba a ɗauke ma sallah ba in dai hankalinka yana gare ka. Duk ciwon da ke cinka ba dai hankalinka na gare ka ba, to akwai sallah a kanka. To ‘yan malati da yawa wallahi suna shiga cikin wannan haɗarin. To dama wannan ya samo asali tun me, saboda tun da lahiyar mu ban ba sallan muhimmanci ba. Za ka samu wani ɗan malatin saboda yadda yake kula da sallah shi ke tada ‘yan jinyar tashi ku tashi ku yi sallah saboda ba san ciwon kansu ba. To in sun san ciwon kansu wanda ciwo ke cin shi har sai ya tuna muku da sallah. Koko mu kula da sallah sannan mu koye ta yadda manzo Allah ya karantar, matakar muna son mu ci riba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mishi wa tu'ti zakka, sai ka bayar da zakka. Ita kuma zakka ita ce rukuni na uku daga cikin rukunan musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta ta ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore ma, kuma Allah ya gai irin adadin da za su hiddawa, kuma Allah ya zana nau'i'ikan mutane guda takwas wanda su ne ya kamata a ba wannan zakkai. In ba su ba duk wanda ka ba zakkarka ba ta yi ba, kuma in baka cire ta ba yadda Allah ya ce a cire ta ba ta yi ba.
Ai mun ga sharaɗin ibada, ko ba haka nan ba ne ba? Wai shi ya samu kuɗi, wai bai iya da zakka, wai manahiki, wai sai ya tara mutane na ba su jikka jikka ko jikka biyu. Haka Allah ya ce ai kai kana bakin cikin ka ba da, inda mai ba da dukiyar ya sa haka nan kai da ka samu. A yana daga cikin abin da ya sa wasu suka yi imani. Annan Muhammad sallam ya ce Allah ya umarce ni in amshi dukiya daga hannun mawadatanku in ba mabukatanku. Zakar nan fa mabukata ne aka ce ka ba, wataƙila akwai kanin ubanka ciki, ko ba haka nan ba ne ba? Ko su ma suka yi yawa, musamman mutane masu kuɗin yanzu, sai ka samu mutum da gida ya hi 100, amma za ka samu cikin 'yan uwan shi akwai wanda suke cikin haya, ko ba haka nan ba ne ba? Ma'amfanin dukiyarka zakka, ka hiddo maƙudan kuɗi, ka nemi mutum biyu ko uku ka ba su, yadda ana sa rai in suka juya shekara ɗaya biyu su ma su hidda, ba an rage matalauta ba a cikin mutane ko? To mu masu kuɗin mu yanzu sai dai su yi ta muku fatan bala'i. Yanzu ba azumi na tahowa ba, duk wani abu da aka san musulmi na da buƙatuwa zuwa gare shi za a sai ya aje, kun gane? Sai azumin ya zo sai a tsala ma wannan abin kuɗi, saboda mi? Ya san dole musulmi sai sun sayi, ko? To shi yanzu gani yake ga wata dama ta samu da zai cuta ma mutane. Shi yasa duk sai ya gama tara kuɗin sai Allah ya azo tansiyon ko diabetes, ko ba haka nan ba? Duk ta kwashe kuɗin, a ce jinyar shi ma sai waje. Jarrabawa ce, kuɗin jirgin ma ba aiki ba ne ba. In Allah ya ga dama ka mutu can, shikenan. To ka mutu America ko Horon shi ko Maroc ko ma dai ina ne ka mutu, kai ka san ba za ka samun irin adadin mutanen da za su ma sallah ba irin ka mutu a yankin ku, ko ba haka nan ba ne ba? Inda can ne aka san ka, aka san waye kai. Ko kuma Allah ya jarrabe ka da takadaran ɗiya duk su sace dukiyar, ko kuma da dukiyar taka su rinka azabtar da kai. Baka ga masu kuɗin mu digi ga tusin yawa cikin su, da wahala ka samu wani mai kuɗi mai hankali cikakke fa. Wallahi ma hukata sun yawa. Kawai sai ya zo ya ga kai nan ya kamata benen nan daga hawa biyu ya koma hawa uku, mai dashi bakwai. Ba shi kenan ba, kuɗi dai ne ko? Ci gaba da yin abin da ka ga dama da su, dole sai sun barka ko kuma ka bar su. To zakka haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala da ya ɗora a kan mawadata su hidda su ba mabukata. Muna fahimta, ba haƙƙinka ba ne, haƙƙi ne na Allah. Ka kalla in ba mutanenmu da mugun tunani ba, wai nawa ne zakka ta kuɗi da Allah? Nawa ake hiddawa? ‘Yan karanciyar mu ha. Ha? ‘Yan karanciyar mu ha. Mun gane ‘yan karanciyar? Ha? Yanzu in kana da jika 40, misali a ce jika 40 ta kai nisabin zakka, ka san nawa ne zakka jika 40? Jika guda fa. Amma wani sabida Allah ya aza mai bala'i cikin zuciyar shi, yana kallon jika gudan nan in ya aza ta kamar jika 40 ta yi gaba ɗaya. Ai kun ji wannan malam alƙali ya ba da labari ko? Ya kira su ya ce malam ina son in hinda zakka, na ji wa'azi dan haka zan hinda zakka. Malam ya ce suka kwandare suna lissafin kuɗi, ana lissafi ya ce shi har ya matsi gari ya waye sai wata 'yan mota ta hawa. Shi ma da kwaɗai ko? Ya ce sai da suka je suka hidda mai, suka ce Alhaji to dukiyarka ga zakka abin da ya kama. Ya ce kai malam wallahi ba ni ya hidda wanga kuɗin. Ce ina, ya ce wai ka san ya na same su ko? Shi yanzu kaga a tunanin shi na kallon wayen shi ne ya bashi kuɗin, ko ba haka nan ba? Ya ce malam ka, ya ce muka yi ta fatan dai ya za a yi in ma bai iya hidda duka ya raba biyu ya ba da rabi. To masu kuɗin mu da dama yanzu ba su hidda zakka. Shi yasa kuka ga kuɗin suna zama musu bala'i yasu yasu. Sai Allah ya fitine ka da kuɗi, daga kaga mota ka ce irin ta kake so, kai ta tara motoci cikin gida, to sai an ce ma kai mahaukaci ne. Koko kaga wata mota wai a ce an shekara biyu uku ba a hauta ba, kuma ga masallacin unguwarsu nan ta bar min ma tsohi ne wanda ake hawa, wai kuma shi wanga mai hankali ne. To ga mun waye mahaukaci? Sumaila.
Shine mana. Ko wallahi za mu zuwa da yake dai tafsirinmu na ba mu yi bayanin nisabin zakka ta haci, bari in bar cewa ta haci, ta abubuwan da ake hida ma zakka da kuma kowanne nisabin shi ko a tafsirin da muka yi bara na Suratul Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Abin da muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Kenan in akwai masu tambaya ko wurin da aka ji mun yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Kenan sati mai zawa bayan mun ida bayanin zakka a gulguje sai mu shiga ka aikin hajji ko kan azumi ko? Insha Allah. Ko babu tambaya? Saura minti nawa? Na'am. Abinda muka na'am.
Abin mala tambaya ta shi ne abin da kuma zai ƙara wa mutum khushu'i yayin da ya kasance yana yin sallah.
Yace me zai ƙara ma mutum natsuwa a cikin sallah? Abu na farko shine tuna girman Allah. An tambayi annabi Muhammad sallam al-ihsan ko sai ce anta abudallah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka ɗauka yanzu Allah na nan yana kallon ka, kuma yana kallon ka. Yana kallon ka ya gaya ne zaka bauta mishi. Ha? Sannan ka sa ran zai iya yiwa wannan sallar ita ce ta ƙarshe a rayuwarka. Yanzu ba ka yi isha'i ba, zai iya yiwuwa ba za a asuba da kai ba, sai dai a daddaba ka a ce wani ya riga mu gidan gaskiya. Shikenan, wai ashe ko ya san nan gidan ƙarya ne kuma ake ta wahala kan shi. Ko ba haka nan ba ne ba? Kai, hai Allah ka samu cika da imani. Sannan abin da zai taimaka ma khushu'i hallau shine kai sallar yadda manzo Allah ya karantar da ita sallallahu alaihi wa sallam, kakkai ƙari kakkai ragi. Sannan kuma da tashi cikin dare kana roƙo Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka da imani. Ha? Sannan in kayi sallar kullum ka rinƙa tuna azaba Allah subhanahu wata'ala ga wanda suke wasa da sallah. Muna fahimta daga shedan yana so ya shigo ma da wasu, ka tuna fahim wanda suke wasa da sallan nan ga irin sakamakon su, ko ba haka nan ba? Da tuna girman sallah, da tuna cewa yanzu ho zai iya yiwa daga nan sai dai a ɗauke ni. Yanzu ka auna in mala'ikan mutuwa ya zo ya ce to i sallah mu tahi, ya za ka wannan sallai? A? Ai da abin kaji ya ce ya ida, ai duk abin da ka sani sai ka karance shi. Ko? A? Kuma sallan nan dole ka ga wani ruku'i mai kyau. Duk addu'a to yanzu me ya gaya ma mala'ikan mutuwan bai jiran ka? Koko a wani ruwaya in ba na manta ba, mala'ikan mutuwa ya ce duk wani rai sai ya kewaya shi ko so 73 ko 74, duk wani rai sai ya kewaya sai a ce da saura haka. To in hai kewayo kana cikin sallah, nawa aka samu suna cikin sallah suka mutu? Ba ku ga wata ba a kwanan nan a Nigeria suna reunion ta mutu, an ba ta abun magana ko? Kawai ta faɗi ta mutu shikenan ha. To ka rinka tana cewa fa zai iya yiwa mutuwa ta zo. Shikenan. Kuma yanzu wannan sallah fa da ita ce an ce in ta gyaru komi ya gyaru. Wallahi mu kula da sallah. Tun da dai kaji manzo Allah ya zo mutuwa cewa yake sallah sallah, wallahi ba al'amarin wasa ba ne ba. Kuma malumai suka ce abu mai sauƙi ne ka gane sallar ka ta amsu ko ba ta amsu ba, shine sallar ka har in dai ba ta ƙara ma tsoron Allah to akwai matsala. Har in ba ka yin sallah kana jin imani na nitsakka, a to da akwai matsala. Kaga mutum na sallah amma duk wani abu na lalata da shi ake yi. Kai kaga mutum na sallah yana sallah wai ya kasa barin sauran waƙa, ai ka san da akwai matsala cikin sallah.
Ko har yanzu yana kallon film ko seri, ga azumi ya zo, kowa ya kakkaɓe tsohuwar salular shi da kwamfutar shi, wai shi sakare ɓata lokaci zai. Ko ba haka nan ba ne ba? Wai to in ba sakare ba, azumin ba kwanda ka kwanta ka yi ta kwana ba, ko da ma ba azumin ba ne ba. Allah ya sa mu cika da imani. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ruha mana asiri duniya da lahira. Dukkaninmu nan muna da bukatoci mabambanta, Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah ka yahe mana laihukanmu da kurakuranmu. Ya Allah ka sa muna daga cikin bayinka wanda za su riska wannan watan na Ramadan. Ya Allah muna roƙonka in ka sa mu riski watan nan ka azarta mu da cikakken ikhlasi. Ya Allah ka sa muna daga cikin bayinka wanda za su yi ibada karɓaɓɓa irin wanda kake so kuma ka yarda da ita. Ya Allah in ka kai mu wannan wata ka sa muna daga cikin bayinka wanda za a intawa daga wuta zuwa aljanna. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa ko wani yanayi mara daɗi, Allah ka san shi, ka san yanayin da yake ciki, ya Allah ka yaye mishi. Ya Allah ka shirye mu shirya ta addinin musulunci. Ya Allah ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Ya Allah ka kashe bid'a kuma ka shirya da masu yinta. Allah ka zauna da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Akwai 'yan uwa da dama suna cewa suna buƙata addu'o'i, suna bara addu'o'i. Allah ka san su, ka san buƙatocinsu. Ya Allah ka san su, ka san abin da ke damun su, ba mu sani ba ya Allah, kai ne kawai ka sani. Ya Allah ka yaye mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.